Yaya? Sun kira?
Tuntuni nake kallon waya, hankali na gaba ɗaya ya koma kai amma sun gagara kira.
A tun da yau aka yi da su ina ga za su kira ɗin.
Za su kira.
Inda dai ai wurin lokacin bai ƙure ba.
Yawwa, gashi sun kira.
Yawwa.
Yawwa, tsohon sanata, ka saurare ni da kunnen basira. Ina fatan dai dalar ne ka samu ko? Ba naira ba. Good. Ka nemi wata jaka ka sa a ciki, ba na son ka sa shi a inda. Ka kawo shi tsohon kamfani inda duwatsu nan suke kusa da tsohuwar makabarta. A nan za ka kawo da misalin ƙarfe 4 na yamma. Kuma wannan ina so warning ɗinka. Idan ka kuskura ka faɗa ma hukuma, ka sani sunan Sara gawa.
To, na ji, Allah ya kai mu lokacin.
Hajiya, kin ji abin da suka faɗa?
Yanzu ƙarfe nawa ne ma?
Ba gashi ba. Yanzu biyu ne fa da ɗan wani abu fa. Bai fi awa 2 da ya rage ba.
Ai lokacin ya kusa. Amma don Allah Alhaji, abin da nake so da kai, ka tashi ka je ka. Da safe na ga ka ƙi ka karya. Ka je ga abincin ranar na gama ka ci tukunna ka ɗan ko ba yawa ka tafi.
To ai abincin ne ba zai iya shiga ba. Ba yunwa nake ji ba.
Alhaji, shi fa abinci magani ne a jikin ɗan adam. Ka daure ka je ka ci ko ba yawa.
Shikenan, bari in je in ɗan ci da sauri sai in zo ta. Me kuma na kuka? Menene na kuka kuma?
Wallahi Alhaji garan bi ka mu tafi tare.
Ki bi ni ina Hajiya? Kina so a yi uku babu ne?
Karkaje yanda aka rasa ta kai ma na rasa ka.
A'a, ni ban ce ba za ki bi ni ba, ki ban ni tafi ni kaɗai. Ni dai kawai abin da nake so da ke, ki bi ni da addu'a. Kin gane? Yawwa, Allah ya raba mu da wannan miyagu lafiya. Kawai shine abin da nake buƙata. Ni kin ga tafiya ta.
A kawon raka ka, kawon raka ka.
Yawwa, eh, ga nan na iso. Daidai ina ne kuke son ajiye muku kuɗin?
Yawwa, idan ka zo wannan gindin dutse, wannan tsohon makabartar na gindin dutse, a nan wurin za ka ajiye jakan da kuɗin gabaki ɗaya ciki. A inda ka ajiye kawai ka juya ka koma.
To, ga nan, ga nan.
Na ajiye muku kuɗin kamar yadda kuka ce. To ni ina zan ga 'yata?
Ai sai mun ƙirga kuɗin gabaki ɗaya mun tabbata kuɗin sun cika daidai kafin nan mu faɗa maka inda za ka samu ɗiyarka. Kai dai kawai koma motanka ka zauna.
Eh? Wannan masifa har ina. A'a. Da hakan ma?
Yau dai burinku ya cika da ke da Hajiya.
Ka ce burinmu ya cika kai wanda kai ne.
Ni kawai yanzu abin da nake so da ke zan je in ɗauko kuɗin yanzu. Amma ba na son ke ma ki zauna cikin motar nan. Za mu fita da ke ki ɗan samu ɗan wani wuri ki ɗan laɓe. Don barin ki a cikin motar na akwai hatsari. Kin ji?
Shikenan ba matsala.
Fita mu je.
Na tafi ka ne.
Ko ka je bayan gida ne? Dala, da wa nake magana ne? Hello? Hello? Hello?
Ka ce za ka yada gawan nan a ko'ina, ka wuce da ita gidanka, sannan za mu sanar da kai abin da za ka yi nan gaba.
Dan Allah, da wa nake magana? Na ce da wa nake magana?
Sanin da waye kake magana ba shi ba ne mai muhimmanci, tsohon ɗan sanda. Kar ka manta, duk wani motsin da kake yi a idonmu kake yi, sannan ina mai tabbatar maka da cewa 'yan sanda za su iya gane abin da kake aikatawa matuƙar ka kuskura ka bijire wa umarninmu.
Hello? Hello?
Sannu.
Yawa, barka.
Daga ina ka?
Daga nan cikin gari ne, zan ɗan je bypass ne haka.
Ok, to da Allah za ka ɗan buɗe mana bayan boot ɗinka, za mu ɗan cikin mota.
Suna na Yesu Babu.
Ok, sorry sir, zan iya ganin ID card ɗinka?
Ke. Na manta duka ɗin gida.
Ok, to kai haƙuri, saboda yanayin aiki ba komai ba ne, kawai za mu ɗan duba ne.
Ka yi da ni ba kenan.
Ba ka fi ni sanin yanayin aiki ai. Duba ne kawai za mu yi, ba wani abu ba ne.
Na ce maka ni fa ASP ne fa.
Ka haƙuri sir, ka san yanayin aikin. Ba wani abu ba ne, ka kwantar da hankalinka, dubawa kawai za mu yi.
Alhaji, yaya me labari?
Babu wani labari ba.
Kadda ka ce baka ba su kuɗin nan ba, Alhaji.
Ba Hajiya. Ya za ki ce ban ba da kuɗin nan ba? Na kai musu kuɗin nan. Ina ta gwada wayar Sara, ina ta gwada wayar Sara ba ta shiga.
Alhaji, kar fa ka ce min sun kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa ya sani?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Hajiya, ba ki daina kuka yanzu, kuka ba namu ba ne ba fa. Addu'a kawai ita ce mafita game da wannan al'amari fa.
To Alhaji, ya rage nan kadda ka ce min sun kashe ta.
To da wanne ke so in ji ne? Da batan Sara ko kuma ke kuma da koke-kokenki a cikin gida saboda Allah, da wanne zan ji? Ga kuɗi maƙudai na kai ban ji wayar ta ba, ga na zo gida kina ta kuka. Wanne zan ji da shi ne?
A'a a'a. Ai ko yanzu nan za a buga game ɗin.
Hello?
Kai ɗan sanda, ya ake ciki, an dace ko?
Hajiya, akwai damuwa. Ina buƙatan ganin ki. Don ba maganan waya bace.
Ai babu wata haɗuwa da za mu yi, zan kuma turo a an san min kuɗi na.
Hajiya, shi yasa fa nace ina son haɗu da ke.
Wai ma an tambaye ka saboda me kake son gani na?
Ai ba ku dai aje ba. Tarun takardu ne kawai a cikin jakan.
Kai tsohon ɗan sanda. Dakata ka ji, kar ka rena min hankali. Ka ƙi ka sakan masa yarsa, sannan kuma ni ma yanzu kana neman ka danne min haƙƙina? To bari ka jin gaya maka. Rijiya ba gurin wasan makawa ba ne, kafin gobe da safe ka tabbatar ka haɗo min nawa ina ba.
Hello? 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 Lalle wannan shine na shiga ban ɗauka ba, baya fidda ɓarawo.
Waye? Na ce waye? In ba za ka faɗa ba, sai ka zauna wurin har ma ya bayyana. Ok. Sajan Bala, lafiya na ganka kuma?
Kai haƙuri oga, aiki ne biyo kanka.
Kamar yaya?
You are under arrest.
Sajan Bala, yanzu a rasa wanda za a turo ya zo arresting ɗina sai kai jiniyo ɗina da kake aiki a karkashina kuma na hannun dama na lokacin da nake aiki har ka zo ka yi arresting ɗina gida?
Kai haƙuri, aiki ne Umar. Oga ka tsaya, in ka wuce zan harbe ka. Haba ma, ya ɗaki gaggawan harbi haka?
Dole hukunci hau kansa, duk yadda muke da shi, ko ma shi waye ne.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi? Za ki gana da ubangijinki.
Na yi da na sanin halin da na jefa Samira, mutuniyar kirki.
Ubangiji Allah ya tsare min kai ya kuma damu da kai lafiya.
Amin.
Ba wannan bani ba zama ya kawo ni ba. Na zo ne domin fayyace miki duk waɗansu halin mijinki, irin kalan cutar da yake miki, kina nan kina ta mijinki mijinki.
Wato Yax, idan ka ga yarinyar nan, idan ka ganta zubi ce irin wadda kake so.
Gaskiya bai iya ba da labarin.
Jira nake idan ka dawo ko zaka ɗan riƙo mana ko ɗan garin rogo ne, mu ɗan samu mu ɗan afa shi a bakin mu.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa da me kama don girman Allah.
Babban mutum ne ni fa, kar ki raina ni mana.
Haka fa kwanaki fa na tambaye ka fa ₦100 ka ce min a make kake.
Kai ni fa Yax, bari in faɗa maka ci. Da ni nake da kuɗin ka da irin barikin da zan yi ko kama kafata ba za ka yi ba.
Za kira shi za ka yi na asibiti. Ya ce na uzuri.
Me? Uzuri kuma? Akwai wani uzurin da ya wuce lafiyanki ne?
Jackson? Dama shi ne mijinki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu kan fa na shiga ƙurbin lalurati.